Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Talata za a ji cewa ana ƙara samun mutanen da cutar Ebola ta halaka a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda a yanzu cutar ta bazu fiye da yadda aka yi tsammani a baya. Shugaba Putin na Rasha zai kai ziyara China 'yan kwanaki bayan Donald Trump na Amurka ya je China ziyara. A Najeriya, bisa ga dukkan alamu zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su yi wa jam'iyyar APC takarar majalisar dattawa ya bar baya da ƙura.
A gunan ɗan takara ba a yi zaɓe ba dan an rubuta wanda ake so a rubuta, amma zaɓe bai gudana ba.
Duk wanda ya ce maka shi bai yadda ba, to ai sai ya hito hili ya ce shi ne wane, abin da aka bai amince da shi ba.
Za mu ƙalubalanci wannan abubuwa ta hanya ta shari'a.
To a jamhuriyar Nijar can a jihar Agadez wani haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula ya tir da matsalar ƙarancin ruwa da wutar lantarki da rashin man fetur har da iskar gas da ake ciki.
Kun san ko wanda bai da wuta cikin wannan sahara a lokacin ga kuma na lokacin ga na da ake zahi bai kamata ba. Wannan rashin wuta yana gurguntar da bunƙasar da arzikin mutane da yawa.
A wasan ƙwallon ƙafa kuwa, Arsenal ta fara jin ƙanshin kofin Premier har magoya baya sun fara tunƙaho.
Duk wani ɗan Arsenal bana ya kwantar da hankalinsa. Insha Allah Premier ta mutuna ana cewa ba ma kaiwa, ba ma iyawa, ba ma iyawa, to Allah ya kai mu lokacin da za mu iya.
To akwai wasu rahotannin da ma wato ƙari dai akan waɗannan a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a duk lokacin da ta faɗaɗa bincikenta akan ɓarkewar cutar Ebola a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, sai ta gano shaidar cewa lalle cutar ta bazu.
What is also worrying that it has moved to densely populated area.
Wakilin BBC ya ce wani kuma abin damuwa shine a yanzu cutar ta bazu zuwa yankin da ke da yawan jama'a sosai. Hukumomin ƙasar ta Congo dai sun ce a yanzu mutanen da cutar ta halaka sun kai sama da 130, kuma ana samun ƙaruwar mutanen da ke kamuwa da cutar. To amma kuma gwamnatin ƙasar ta ce akwai jami'ai da ke aiki ba dare ba rana domin gano waɗanda ake ganin sun kamu ko kuma sun yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar. Hukumar ta lafiya ta buƙaci jama'a da kada su firgita. WHO ɗin dai ta ce tana ƙoƙarin ganin ta daƙile bazuwar cutar ne ta hanyar takaita zirga-zirgar jama'a da kuma faɗakar da mutane kan jana'izar waɗanda suka rasu ta hanyar da ta dace don gudun yaɗa cutar. Fadar gwamnatin Rasha Kremlin ta fitar da wani bidiyo na jawabin shugaban ƙasar Vladimir Putin da ya ga al'ummar China kafin soma ziyararsa zuwa ƙasar Talatan nan. Ziyarar za ta kasance ne 'yan kwanaki bayan da shugaban China Xi Jinping ya karɓi bakuncin shugaba Trump na Amurka. A jawabin da ke cike da yabo da koɗa jagoran na China, Mr. Putin ya bayyana godiya daga da mutumin da ya kira babban abokinsa na tsawon lokaci. Ya ce alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta kai matakin da ba ta taɓa kaiwa ba. Da yake zayyana abubuwan da suka cimma, Putin ya nuna cewa alaƙarsu mai muhimmancin gaske na taka rawa wajen wato daidaita al'amura a fagen duniya. Yankuna da dama na ƙasar Rasha sun ce sun fuskanci hare-haren jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi na Ukraine. Magajin garin Moscow ya ce sun yi nasarar kakkaɓo huɗu daga irin waɗannan jirage da aka hari babban birnin da su. Can a yankin Yaroslavl na arewa maso gabas, gwamnan yankin ya sanar da hare-haren jiragen da ya bayyana na abokan gaba Ukraine. Ya ce an kai ga dakatar da motoci da sauran ababen hawa a kan titin da ya nufi Moscow, sannan kuma ya buƙaci jama'a da su guji bin wannan hanya. Jama'a yankin kudu maso yamma a kusa da iyaka da Ukraine, gwamnan Rostov ya ce sun kakkaɓe hare-haren jiragen saman marasa matuƙa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne za a fara zaman kwana 3 na sauraron tuhumar da ake yi wa tsohon shugaban gidan yarin da Libya da ya yi ƙaurin suna wajen azabtarwa a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague na Netherlands. Ana zargin Khalid Muhammad Ali Alshiri da laifuka 17 na gallaza mutane da kuma laifukan yaƙi da ake zargin ya aikata a gidan yarin Mitiga da ke kusa da babban birnin Libya Tripoli a tsakanin shekara ta 2015 da 2020.
A panel of judges will be seeking to establish whether the charges facing Mr.
Wakilin BBC ya ce alƙalai za su duba su ga ko laifukan da ake zargin Alhashiri da su sun kai yadda za a iya ci gaba da shari'ar ko kuma za a yi watsi da ita. Mr. Hishiri dai shine mutum na farko da ake zargi a rikicin da ya kai ga hamɓarar da gwamnatin Muammar Gaddafi a 2021 wanda zai fara gurfana a gaban kotun ta duniya. India ta ƙara kuɗin man fetur da na man gas na diesel a karo na biyu cikin mako ɗaya domin rage wa gwamnati nauyin tashin farashin man.
Ƙarin da bai kai kuɗin ƙasar rufi ɗaya ba, ƙasa yake da abin da gwamnati ta sanar ranar Juma'a. To amma duk da haka ƙarin zai iya sa tashin farashin kaya da kayayyaki wato da ayyuka a ƙasar ta India, wadda ita ce ta uku a duniya wajen sayan mai daga waje. Ƙasar dai ta kasance ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na ƙarshe da suka amince da ƙara farashin makamashi. Gwamnatin Prime Minister Narendra Modi ta buƙaci 'yan ƙasar ta India da su riƙa alkinta man. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sanar da samun ƙaruwar waɗanda suka mutu a sakamakon ɓarkewar cutar Ebola a gabashin ƙasar fiye da adadin da aka bayyana a baya. Mai magana da yawun gwamnatin Congo ya ce akalla mutum ɗari da wato 18 ko kuma da 30 ne suka mutu. 180, sannan ana ci gaba da samun ƙaruwar waɗanda suka kamu da cutar a sassan ƙasar daban-daban. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yayin da cutar ta Ebola mai matuƙar haɗari ke ci gaba da bazuwa a Congo, gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan 'yan karta kwana na ɓangaren lafiya domin ganin an gano waɗanda suka kamu da cutar. Sai dai ta ce duk da waɗannan matakai da suke ɗauka, har yanzu cutar bata kai matakin da za a tayar da hankali a kai ba. Sai dai an samu ɓullar cutar a yankunan Nyakunde da ke lardin Ituri da Butembo da ke arewacin Kivu, yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar fargabar ɓarkewar cutar a garin Goma. A can Bunai kuwa, ɗaya daga cikin wuraren da aka samu ɓarkewar cutar tun da fari, an gano wani likita ɗan ƙasar Amurka da ya kamu da cutar bayan duba wani da ke fama da Ebolar. Kafafen yaɗa labarai da ke Amurka sun rawaito cewa za a kai shi Jamus don a duba lafiyarsa. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta raba ɓarkewar cutar ta Ebola zuwa ɓangaren matakin gaggawa da ya shafi lafiyar al'umma da kuma damuwa ga ƙasashen duniya. Sai dai WHO ɗin ta ce lamarin bai kai matakin a bayyana shi a matsayin annoba ba. Al'ummar ƙasar ta Congo dai na ci gaba da bayyana damuwa kan yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar adadi mai yawa na al'ummar ƙasar da ke kamuwa da cutar, yayin da hukumomin ƙasar ke tabbatar da ɓullar cutar a manyan sassan ƙasar uku fiye da inda aka samu ɓullar cutar tun da farko, wato arewa maso gabashin lardin Ituri. Hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka ta ce tana aiki wajen ƙara yawan cibiyoyin gwaje-gwaje a wani mataki na ganin an daƙile yaɗuwar cutar.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma fagen siyasar Najeriya, inda ake ci gaba da jayayya tare da nuna rashin gamsuwa da sakamakon zaɓen fitar da gwani na waɗanda za su yi wa jam'iyyar APC takarar majalisar dattawa da aka gudanar a jiya Litinin. An gudanar da zaɓen ne a jihohi daban-daban, inda wasu wuraren aka tabbatar da su kasancewar an cimma maslaha. To sai dai wannan tsari da APC ta yi ga alama ya bar baya da ƙura. Daga Kano ga ƙarin bayani da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Sanatoci da dama ne waɗanda ke kan kujerunsu suka rasa tikitin takarar neman komawa a jihohi daban-daban na Najeriya. A cikinsu akwai Sanata Ned Nwoko, wanda Ifeanyi Okowa ya kayar da shi a jihar Delta, sai kuma Sanata Ɗanjuma Goje da ya rasa tikitin, inda aka ayyana DCP Muhammad Ahmad mai ritaya a matsayin wanda zai yi wa APC takarar a Gombe ta Tsakiya. Jihohi da dama dai tsarin maslaha suka ɗauka, inda kuma tuni aka tabbatar da 'yan takarar, ciki har da jihar Kano da Jigawa da Yobe sai kuma Katsina, abin da ya sa da dama ke korafin cewa ɗauki ɗora kawai aka yi ba maslaha ba. Yusuf Bala Ikara ɗan takarar majalisar dattawa ne a jihar Kaduna.
A gona ni ɗan takara ba a yi zaɓe ba dan an rubuta wanda ake so a rubuta a wasu gurare da suka je suka ɓoye kansu suka yi abin da suka yi, amma zaɓe bai gudana ba. Ƙa'idar zaɓe shine za a zo a tara mutane, malaman zaɓe su fito da kayan zaɓe a ƙirga wane ya samu kaza, wane ya samu kaza, amma wannan ba haka aka yi ba. Ni da nake takara ma ban yi zaɓe ba, taɓa ganin irin malaman zaɓen ba, ban ga kayan zaɓe ba, haka kuma jama'a 90% ko 98% na masu zaɓe ba su ga wannan abin ba. Za mu yi mitin a yau ɗin nan kuma za mu duba abin da ya dace na doka mu ɗauka.
A jihar Zamfara kuwa a yau ne ake sa ran za a gudanar da zaɓen fidda gwani na sanatoci, to sai dai tuni wasu suka yi fatali da tsarin da za a fitar da 'yan takarar.
Sunana Alhaji Bello Muhammad Malam Babba Kaura na Moda, kamfen coordinator na Hassan Umar Dan Galadima mai takarar dan majalisar tarayya Kaura na Moda Magaji. Jiya aka sa tsammanin ba za a yi zaɓe, amma ba a yi ba. Sai kawai sai ga Yariman Bakura ya zo tare da Matawalle a Gamman House. Tinubu ya aiko ya ce a dakatar da Da rep da sanatas gaba ɗai duk wanda a jihar ya koma, saboda ɗai yana jin daɗin aiki da su. To wanda ya faɗi wannan sako shine Sanata Ahmad Yarima Bakura. A matsayin da yana da tijo, mu muna shakka wannan magana. Ai an yi zaɓe a Katsina kuma an canza wani sanata kuma an canza rep rep. Me yasa wannan sako bai je a Katsina ba? An yi a Kano, an yi Kaduna, an yi a Neja, an yi ƙasashen kudu. Saboda haka wannan magana bisa ga hakikanin gaskiya ba mu nutsu da ita ba. Muna tattauna da lauyanmu, za mu kalubalanci wannan abubuwa ta hanya ta shari'a.
To sai dai Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya ce sun yi amfani da tsarin da APC ta bayar na yin maslaha, amma ba ƙaƙaba 'yan takarar suka yi ba.
'Yan takara alhamdulillahi da sun yadda kuma an haka yanzu, saboda haka zaɓen mu ya zama cikin sauƙi insha Allah.
Akwai waɗanda suke ƙorafi cewa kawai an tara mutane ne, musamman 'yan takarar sanata ɗin, an musu jawabi cewa ga sako daga shugaban ƙasa, yana da sha'awar ya ci gaba da yi tafiya da waɗanda suke kai, ba sai an yi zaɓe ba.
Ni ma na fara jawabi bayan addu'a, ina tabbata maka shugaban ƙasa godiya kawai ya mana. An yi magana da shi, mun gaya mashi tsarin mu kuma ya amince da shi, ya amince da wannan tsarin. Duk wanda ya ce maka shi bai yadda ba, to ai sai ya hito hili ya ce shi ne wane abin da aka yi bai amince da shi ba. Wannan jita-jita ce kawai ake magana.
Rahotanni na cewa tsarin maslaha da jam'iyyar APC ta ɗauka wajen fitar da 'yan takarar sanatan zai iya mata lahani saboda yadda ake ci gaba da samun ƙorafi a wurare da dama. To sai dai bayanai na cewa jam'iyyar na cewa wannan tsari shine take ganin hanyar da zai rage mata rudani da kuma rigingimu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To nan ma dai batun siyasar ta Najeriya ne, inda jam'iyyar hamayya ta ADC ta zargi shugaba Tinubu da jam'iyyarsa mai mulki ta APC da amfani da barazana da kuma kama mutane da tsare jagororinta a wani yunkuri da ta ce na neman yin maguɗi a babban zaɓen da ke tafe ne. Jam'iyyar ADC ta ce APC na amfani da hukumomin gwamnati wajen razana jagororinta domin hana su gudanar da harkokinsu na siyasa yadda ya kamata. Sai dai jam'iyyar APC ta watsi zarge-zargen. Tana mai cewa ADC na ƙoƙarin ɗora wa wasu wato laifin gazawata ne domin ba ita ta zoman ba, rataya aka bata. Ga ƙarin bayani daga Ahmed Kabo Idris.
A cewar jam'iyyar adawa ta ADC, Shugaba Tinubu da jam'iyyar APC sun mayar da hankali wajen ƙara ƙaimi musamman ga farautar jagororinta ta hanyar amfani da duk wasu hanyoyi da za su tabbatar da cewa ba za su iya kai labari ba a babban zaɓen shekarar 2027. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar hamayya ta ADC.
Daga kan Malam Nasiru El Rufai, Malam Abubakar Malam Musa, duka jagororinmu da kake gani mun san wanda ake bi daga ƙarƙashin ƙasa ake musu barazana a yanzu haka akan cewa ba a zo a kama su ba, a musu kaza, su daina magana, su fita daga harkokin jam'iyyar ADC. To duk wannan abubuwan babu abun da ban sani ba, kuma wannan abubuwan ba sa sa gwiwar mu ta yi sanyi. Kullum ƙarfin gwiwa muke samu, domin idan muka duba miliyoyin mutanen da suke goyon bayan wannan tafiya, to kullum ƙarfin gwiwa ne yake zuwa mana.
Ko dai kun tsorata ne kun hango kayi a zaɓen 2027 da ke tafe shi yasa kuka shigo da wannan ƙorafi?
Ka taɓa ganin wanda yake da goyon bayan mutane miliyan 230 da wani abu yana tsorata? Mutane ne suke da damar su zaɓi gwamnatin da za ta jagorance su, kuma mutane suna tare da mu, to me zai tsoratar da mu?
To ku da wasu hujjoji kuka dogara game da wannan zargi da kuke na musgunawa jagororinku da ake?
Gashi nan kotu ta ce a saki mutum an ƙi a sake shi, kotu ta ce a ba da belin shi an ƙi, kotu ta ce kar a je a taɓa dukiyar shi an ƙwace dukiyar shi. Wannan abu ne wanda yake a fili, dukkan wanda yake Najeriya ko wanda yake duniya ma ya san da wannan abubuwan ai. Da haka ba magana bace ta zargi, abubuwa ne wanda suke a bayyana a fili ai.
To sai dai ko me jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar za ta ce dangane da wannan zargi? Malam Bala Ibrahim shi ne kakakin jam'iyyar APC na ƙasa.
Yadda suke fuskantar barazana a wasu abubuwan, haka mu ma jam'iyyar da ke mulki muke fuskantar barazana. Abin da kawai muka fi su shine mu mun fi su sanin makaman tsarin demokradiyya. Su adawa suke, amma har yanzu su zo su koyi yadda ake adawa. Yaya za a ce wai mu ne muke ƙoƙarin saka su cikin tsari saboda kawai ba ma so su takara ko ba ma so su taɓuza a harkar demokradiyya? Wannan zance ne ma da mai hankali bai kamata ya ɗauka ba.
Baka ganin yadda ake kama jagororin 'yan hamayyar musamman na ADC kamar akwai ƙanshin gaskiya game da zargin da suke yi?
Ah, wane ne aka kama kuma wa aka ƙyale? Mu kanmu da muke mulki, jam'iyyar da ke mulki, zan iya lissafa maka mutane uku ko huɗu waɗanda yake 'yan jam'iyyar mu ne, an aika musu goron gayyata, suna fuskantar tuhuma. Akwai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, akwai tsohon gwamnan jihar Delta Okowa, Akwai tsohon ministan sufuri na ƙasa Hadi Sirika, akwai tsohuwar minista ta jin ƙai Sadiya tana fuskantar tuhuma. Aba ce wacce ke ɗaukar lokaci kuma sannu a hankali za a zo gaɓar.
Sun yi batun cewa kamar shune kuke musu, kuke ɓadda bami ta hanyar amfani da hukumomin nan, la'akari da ku kuke mulki a yanzu.
Ni a min shunan mana. Ai idan kaga an ma cune, watakila akwai wani abu na ba daidai da ka aikata a baya. Saboda haka akwai abin da za a cuna wanda ƙuda za su bi ka. Kashi ne a gindinsu sosai, shi yasa suke gudun cunan. Su ma su yi wa waɗanda suke zargi suna cunan su yi musu cune mana su gani idan ba za a bincike su ba.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da babban zaɓen Najeriya na shekarar 2027 ke ci gaba da ƙaratowa, inda masu bibiyar al'amuran siyasa ke ganin siyasar ƙasar na ɗaukar wani sabon salo, musamman yadda takun saƙa tsakanin jam'iyyun hamayya da jam'iyya mai mulki ke ƙara tsananta. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 saura minti 15, haka kuma yake a Ilela da ke Sokoto, Najeriya da kuma Ilela da ke Jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.